Na tsakanin su ba sa shiri sosai.
Tsakanin ISWAP da Boko Haram.
Abin da ya faru ba abun mamaki ba ne a wajen mu, kuma a wajen mu abun farin ciki ne.
To, saboda me?
Saboda yanzu yaƙin da suka yi na shekaran jiya, wanda aka kashe sama da ISWAP mutum 200, a ƙwace musu makami. To yanzu ISWAP sun yi gayya, suna tara kansu ga baki ɗaya, za su je sake tinkaran wayancin su yi yaƙi din. So kaga addu'an jama'a ne Allah ya karɓa.
Haka ne. To wannan me yake nunawa kenan a dangane da yaƙin da
Alamu ne yake nuna ƙarshen su ya zo.
To.
Alamun ƙarshen su ne Allah ya kawo.
Amma fa ka san sun tun shekara ta 1900 tun shekara ta 2016 aka fara samun wannan rashin fahimtar juna da ya fito fili. Kuma ana ɗan samun rashin fahimtar juna daga lokaci lokaci saboda ba matsalar su na neman shugabanci. Kana ganin wannan shine zai zama na ƙarshe ko fata ne kake yi?
Ba shugabanci ba ne. Ka san sun rabu gida biyu, sun zama kishiyoyi. So yanzu abin da ake ciki da yan jas ƙwace kaya a hannunsu. Kuma da suka tafi kuma sai wayancin suka samu nasara a kansu. Kaga yanzu Allah ya nuna, Allah ya kama su ne, kuma duwayin jama'a goma Allah ya karɓa. To yanzu haka sun yi gayya, nan da ba da jimawa ba za su je su sake haɗa ƙirji da juna da juna. Wala za su kai.
Za su
Na imani ga Allah, ba ma abin da dan isu sun ji ba taba ji musu ciwo kamar wannan ba.
Kana ganin sai sun ɗauki fansa?
Sun ji sosai. Wato ana Abdullahi, akwai wani abu in kace Allah komai ya kare ba.
Haka ne.
Kamun Allah ya fi kamun mutum.
Haka, babu shakka.